Ƙwara ɗaya ga mai girma gwamnan Katsina, Malam Dikko Umar Raɗa, tare da dukkanin girmamawa. In ka ce a yi muƙabala tsakanin ƙungiyar Izala da Ƙur'aniyya, to da me za a yi muƙabala? Don a wurin ƙungiyar Izala Masussuka kafiri ne, sannan ƙungiyar Izala sun yadda da mafi yawan hadisan da suka zo a Sahihul Bukhari da Muslim, wanda shi kuma a wurin Masussuka Bobo ma ya fi mishi Bukhari da Muslim. To in ka ce a yi muƙabala, da me za a yi? Me za a jawo mishi a matsayin reference? To a ɗaura kashi ko a ɓata igiya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala nabiyyil karim. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta musamman ga masu rajin kare haƙƙin ɗan adam, wato Sowore da Hamza Nuhu Ɗantani da sauransu, da suka ji shawararmu na suka yi ma Sheikh Abdul Jabbar Kabara taimako, wanda muna kira da babban murya na a mishi adalci. Sannan kuma ina jan hankali ga masu fafutukan kare haƙƙin ɗan adam na bisa ga mu dinga aiki da iliminmu ne da namu fahimta, ba wai abun da muka ji wasu mutane ke cewa ba ko abun da aka ba mu umarni mu ba, domin ku ba yaran kowa ba ne. Sannan su dinga ɗabbaka addini gwargwadon fahimtansu da kuma iliminsu, ba wai domin son ran wani ba ko ƙin wani ba. Domin na lura yanzu mafi yawa wasu mutanen na ganin cewa fahimtansu shine kawai addini, ba ma shi kanshi addinin ba. Kuma kada mu damu da amawa wanda suka ɗauki ƙungiyarsu ita ce kawai addini. Abun da masu ilimi da fahimta ya kamata su gane shine, da zaran fa in dai ba za ka bar fahimtanka ba da iliminka ba, ka zama ɗauki bisu ba, to kam amawa ba za su yarda da kai ba, ba za su yabe ka ba. Amma daga sanda ka zama ɗauki bisu a wannan ƙungiyancin, to kam kai ne champion. To kuma ko da ka zama ɗauki bisu, ai a wani fahimta kake, to su kuma sauran fahimtun sai su zama suna aibata ka saboda baka cikin su. Kuma ina kira ga masu fafutukan kare haƙƙin ɗan adam bisa ga kada mu damu da abun da jahilai za su faɗa da wawaye da mahassada masu hassada. Ko me za mu yi, mu sa tsoron Allah ko mu sa fahimtar mu da ilimin mu. Kuma Allah ya ƙara kiyaye ku, Allah ya muku albarka, musamman Nuhu Hamza Ɗantani, Allah ya saka maka da alkhairi ya biya buƙatu. Eh, na ga takardar, amma ni ban yarda da ita ba, domin na san gwamnatin jihar Katsina tana da ilimi kuma ta san abin da take, kuma ta san abun da ke damunta na rashin tsaro wanda bata gama da shi ba. To me zai sa a kawo maganan abun da ka iya ƙara rashin tsaro? Kuma ya kamata mu sani cewa dukkanin abin da ke da alaƙa da fahimtar mutum na addini, to ba a iya canza mutum shi da makami. Don haka dukkanin da kake mishi a matsayin sakarai saboda ba fahimtar ku ɗaya ba, to shi ma haka yake ganin ka. Sannan duk rikicin da ya zamo na addini fa shi ne asalin rikici, domin banditry da muke ji, to wannan labari ne, amma wannan kowane fahimta na ganin cewa ko da mutuwa a wannan, to ya yi shahada ne. Kuma a wurin ɗan adam babu kamar rayuwa, kuma ɗan adam a shirye yake bisa ga ya ba da ran shi akan fahimtar shi da ya ma addininsa. A wannan gaɓar yasa ina ganin wanda suka tsara kundin tsarin mulkin Najeriya sun cancance mu a wannan wurin, domin sun tsara babu ruwan gwamnati da addini. Sannan kundin tsarin mulki ta ba kowa dama ya yi addininsa gwargwadon fahimtarsa, kuma ya yi wa'azi akan fahimtar shi ba tare da ya tsangwami kowa ba ko an tsangwame shi ba. Kuma a saninmu gwamnatin Katsina ta yarda da duk waɗannan. Don haka wannan shi ne dalili na farko da ya sa na ce ban yarda gwamnatin Katsina ce ta ba da wannan takarda ba. A saninmu duk abin da gwamnati ta ce a yi, to ya zama doka. Idan kuma ba a yi ba, za a fuskanci sakamakon haka, kuma hakan na rubuce ne. To don haka yanzu idan Masussuka bai amsa wannan kira ba, to shin wane hukunci za a masa? Sannan dalili na na biyu Da ya sa ban yadda da cewa gwamnatin Katsina ita ta rubuta wannan takarda ba shine saboda na san tana da ilimi kuma adalar gwamnati ce. Kuma na karanta takardar, kuma a iya fahimta na, na ga cewa ƙungiyar Izala ta kai Masussuka ƙara, kuma shi ma ya kai su ƙara. Kaga kenan wasu complaint ne ƙwara biyu a gaban gwamnati. Kuma ya za a ce mutane biyu kowa da ƙaran shi, a ba ɗaya dama, shi kuma ɗayan ba a ba shi dama ba? Kuma in aka ce za a saurari ɗaya ba za a saurari ɗaya ba, to kamar kaga ya zama bias, ba adalci ba. Kuma na san gwamnatin Katsina gwamnati ce mai ilimi kuma mai adalci wanda ba za ta aikata wannan ba. Wanda na san da a ce gwamnatin Katsina ita ce ta rubuta wannan takarda, to da abun da za ta ce shi ne shi Masussuka ya zo ya kare kanshi daga tuhuman da suke mishi. Sannan a ce su ma ƙungiyar Izala su zo su kare kansu daga tuhuman da yake musu. Domin dukkaninsu 'yan ƙasa ne kuma sun cancanci a musu adalci. Amma dai a Najeriya muke, duk abin da baka tsammani yana iya faruwa. Amma ina da tambayoyi ga dukkanin ɓangarorin. Tambaya na ga 'yan Ƙur'aniyya shine, shin ba ku iya rubutu ba ne da za ku kai ma gwamnati akan wannan matsalar? Ko kuwa ba ku da malaman da za su yi ta kiran hankalin gwamnati akan wannan al'amari har su fahimci abin da ya kamata su yi? Ko kuwa dai ma ba ku yarda cewa shi Masussuka zai iya kare kanshi daga waɗanda zai zama da su ba? Tambaya na ga ƙungiyar Izala shine, shin ba za ku iya neman muƙabala da Masussuka ba ne yanda sauran malamai suke yi? Dole sai kun nemi taimakon gwamnati akan wannan? Don haka kada ku sa mutane su yi tunani na daban. Sannan shawari na ga gwamnatin Katsina, in ya tabbata ita ta yi wannan rubutun kuma za a yi zaman nan, to shawara na shine kowa ya faɗi ƙorafinsa akan kowa, both Ƙur'aniyya da ƙungiyar Izala. Sannan kuma kowa ya ma kowa tambaya, kowa ya kare kansa. Sannan a gayyaci kowa ya zo, ƙungiyoyi da lauyoyi da ma media, tunda dai ba a shirya taron ba ne domin a zalunci wani a cikinsu ba. Sannan a saka alƙalai daga mabambantan fahimtun addini aƙalla guda uku, banda daga ƙungiyar Izala ko Ƙur'aniyya. Sannan a sanar da both ƙungiyar Izala da ma Ƙur'aniyya lokacin da za a haɗu da wurin da za a haɗu da ma tambayoyi da kuma ranar da za a haɗu. Domin adalci ake so a tabbatar. Kuma duk wanda bai gamsu ba bayan fitowar takardar lokaci da rana da wuri da tambayoyi, to a ba shi daman ya kai kotu. Kuma mun san gwamnatin Katsina gwamnati ce ta adalci, kuma za ta ji maganar da kotu za ta yi. To wannan su ne shawarina ga gwamnatin Katsina. Sannan kuma ina da tambaya ƙwara ɗaya ga mai girma gwamnan Katsina, Malam Dikko Umar Raɗɗa, tare da dukkanin girmamawa. In ka ce a yi muƙabala tsakanin ƙungiyar Izala da Ƙur'aniyya, to da me za a yi muƙabala? Don a wurin ƙungiyar Izala Masussuka kafiri ne. Sannan ƙungiyar Izala sun yadda da mafi yawan hadisan da suka zo a Sahihul Bukhari da Muslim. Wanda shi kuma a wurin Masussuka Bobo ma ya fi mishi Bukhari da Muslim. To in ka ce a yi muƙabala, da me za a yi? Me za a jawo mishi a matsayin reference? To a ɗaura kashi ko a ɓata igiya. A ƙarshe muna jajanta ma Najeriya na wannan ibtila'i da ya faru a garin Kebbi na ɗauke wasu 'yan uwanmu ɗalibai a makaranta. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da su lafiya. Kuma gwamnati na da ƙanƙanin lokaci na ta kuɓutar da waɗannan yara cikin hanzari da aminci. Domin enough is enough. Wannan drama ta ishe mu. Idan kuma ba haka ba, za mu haɗu a jawabi na gaba. Allah ka sa mu dace. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya da ma Afirka gabaki ɗaya. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.